Saki kowa ka kama buwaye, dan shi ne bai da iyaka. Oh, in zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah zaka cimma iyaka. Iyaka, iyaka. Soyayya tana da mafari, biyinta bai tafka kure ba. Ka saki kowa, Allah shi ne bai da iyaka.
Gashi.
Wannan
Kyauta ce.
Dama ana kyauta da apple?
Ana kyauta da ita mana, sai dai in baka sani ba, saboda ta fi kama da zuciya.
Zuciya kuma ko dai abinci?
Ita ma zuciyar ai tana da abinci.
To faɗa min nata abincin.
Yanzu dai ka fara ci tukunna sai in gaya maka.
Kuma fa gaskiya ne. Ya yi kama da zuciya. Baya ga haka ina kyautata zaton zai ƙara lafiya.
Kai dai kake kiɗan ka, kai kake rawanka. Amsan kuma ba ni na baka ba.
Faɗa min amsa mana.
Kifin nan a sa kifin a ciki.
Za ki sa mana kifi mana, amma fa banda.
A'a, ya ƙare wa.
Ba banda a gidan nan? Ikon Allah. To shikenan, sai ki sa duk wanda ya samu.
Ok, to ba.
Ji mana. Wai ina apple ɗin nan da na gani a hannunki?
Umma, ya Habibu na kai ma.
Yaya Habibu ki kaiwa? Yanzu ki san ina son apple ɗin, sai ki ɗauka kuma ki kai ma yaya Habibu kawai. Yarinyar nan ki tsallake uwa ki kai ma yayanki, haka ake yi?
Ki haƙuri Umma, ban san kina so ba.
A ai dole in haƙura, kuna nan kuna ta nuna min wariyar launin fata, in ban haƙura ba ya zai yi?
Alhaji Bayero canji. Wato yau kuɗi a gidana.
Kuɗi ai yana gurin ku 'yan kasuwa.
Daloli kuma fa?
Daloli kuma mun ba delegate.
To ai ni abu ne abun mamaki. Saboda kai ba mu saba haɗuwa da kai a gida ba sai a ofis.
Ai tun da ne maka waya ka ce mun kana gida, kawai sai na taho gidan saboda buƙatar daman ta gidan ce.
Yanzu Alhaji Bayero, kana da wata buƙata wanda ba zan ma ba?
Alhaji, to ai ka san inda rayuwa take. Dole ne sai an duba tukunna. In abun zai yiwu, in ba zai yiwu ba kuma kaga dole sai a bar shi a haƙura.
Ko dai wasu kaya ka zo nema wajena?
Ba kaya ba ne Alhaji, amma dai nema na zo.
Kai ko Alhaji Bayero, me za ka nema a wajena ban mashi ba?
Alhaji kenan. Kai ko kake da abin da zan nema a gurinka. Domin Ban san kana da 'ya budurwa ba sai a kwanan nan.
Ko dai auren Abida ka zo nema?
Eh, abin da ya kani kenan.
To wa ka zo nemawa? Dan ni dai ban san ka da wani ɗa namiji ba.
Kaina na zo nemawa.
Alhaji Bayero, dama kai ne da kanka.
To, maganar gaskiya dai, ni na ga yarinya ina so. Amma idan buƙata ta ta ci karo da ta wani, to sai na haƙura.
Ikon Allah. Wato matakar Abida ta samu miji irinka, zan yi farin ciki. Daɗin daɗawa, Abida za ta samu kulawa kamar yadda nake kula da ita. Dan kai ba talaka ba ne, ba kuma irin mutanen banzan nan ba ne. Wai tsaya ma tukunna. A ina ka ga yarinyar?
Ai na ganta ne a bakin hanya, daidai gurin wani mai lemo.
Mai lemo kuma?
Abida, ya na ganki gaba ɗaya haka? Me yake faruwa?
Mummy, ba komai.
Ai ba ke kika faɗa min ba, ni ce kawai na ga yanayin ki yanda yake. Ki saki ranki. Ba na son ki sa wani abu a cikin zuciyarki, kin ji ko? Babu abin da zai faru sai alkhairi.
Shikenan. Na gode.
Allah ya
Idan baba ya zo a ce ina gaida shi.
Amin, zai ji. Gaida gida, kin ji? Gaishe da babanki. Allah ya kiyaye.
To sai na ringa biyo ta a baya. Wato sai na ga ta shigo nan gidan. Tana shigowa nan gidan na ce faɗuwa ta zo zai zama. Sai dai ban sani ba ko akwai wanda take so ko kuma akwai wanda ka tsayar mata.
Wato in ma da akwai ni ban sani ba. Domin bata taɓa nuna min ba. Kuma ni ban mata zaɓi ba. Kuma duk yaran da suke fitowa ni ban ga wanda ya kai ka ba.
Gaskiya na ji daɗi da ban samu matsala ta ɓangaren ka ba. Sai dai kuma akwai ita wurin yarinyar ban sani ba ko za a iya samun wasu ɗan matsaloli.
Alhaji Bayero, ka kwantar da hankalinka. Wannan abin duk ba zai gagara ba. Yanzu ma dan dai ba ta gida ne. Ai da kun gaisa da ita ai.
Ina ta je?
Ta je can wajen mahaifiyarta ne take aure a nan cikin Kano. Amma yau za ta dawo.
To ka san dai ni ina da mata kuma ba yaro ba ne ba. Saboda haka sai a gaya wa yarinyar ta duba waɗannan abubuwan.
Yanzu dai idan ta dawo za mu yi magana da ita. Sannan zan baka dama ku zo ku zauna ku tattauna da ita.
Shikenan, na gode, Allah ya saka da alheri. Ka ga raƙumi kawai sai shanye ruwan 'yan tsaki.
Allah shi ne bai da iyaka.
Baban Ummi. Baban Ummi. Baban Ummi.
Me?
To, me kuma? Wai ɓata rai kake akan na zagi wancan 'yar iskan tun jiya da daddare ko?
Kar ki ƙara ce mata 'yar iska, Ma'u.
Na faɗa. Ai duk wanda ya mai kyau yayi wa kansa. Kuma ai an ce abokin ɓarawo ɓarawo ne.
Wato ni ne ma ɓarawon kenan, saboda an kira ni a waya. Kin ɗauka kin ji wata. Baki san wace ce ita ba, baki san me alaƙa ta da ita ba. Ma'u.
Wace ce ita banda tambaɗaɗɗiya? Ai dubunka ce ta cika. Da baka bar wayanka ka shiga ban ɗaki ba, da bata kira har na ɗauka wayan ba. Daman na jima ina nazari akan wayan da kake yawan yi. Ina gida kana ficewa sai ka je kana yawo. Kuma idan na zo ina magana sai ka ce ma wai customers ɗinka ne, ko?
To wai ke da kike ta wannan masifar taki, idan aure na soyi tunda Allah ya halatta ai zaki hana ta shigowa ne? Ni fa bana son jahilci fa.
Idan ma ka samu daman yin auren, ina kuɗin? Eh, na ce ina kuɗin, ina ɗakin da zaka ajiye ta? To bari ka ji in gaya maka. Idan ma yaran da kake ɗaura wa tallan lemo ne, gwara ta nima wanda ya shirya tun kafin lokaci ya ƙure mata.
To Ma'u, da kin san haka, ai ba za ki tada hankalinki har ki dinga mu rashin mutunci ba.
Wallahi ba tsoro ba ne, tsare gida ne.
Zargina ma kike kenan.
Ai kai abin da za a zarge ka ne.
Yayi kyau Ma'u, kin kyauta. Ni mijinki, na ɗauko ki na ajiye ki, cinki, suturarki, shanki, ni ne. A wannan yanayin da ake talauci, mutum yana tafiya yana tunkuyar baƙar leda a ƙasa, tunanin shi kuɗi ne, amma duk da haka na riƙe ki. A hakan ma ina taimakawa 'yan uwanki. Ki duba suturar da kike sakawa Ma'u. Ba abin da ya rage ki, ko 'yar gidan gwamna sai haka, amma ni za ki ringa ciwo mutunci.
Akan abin da Allah ya halatta.
Ko ka fita zaka dawo, wallahi zaka dawo. Sanyin nan ma da ake yanzu, dole ka dawo gida ka same ni. Kuma wallahi tallahi ta kuma kira har na samu damar na ɗauka waya, wallahi sai na ci mata mutunci na keta ta. Gara ma ta daina shiga gona ta. Wallahi.
Daga ina?
Alhaji, daga cikin gari.
Cikin gari wajen wace unguwa?
Ƙulƙul.
To gurin wa ka zo?
Eh, Alhaji, na zo.
Na ce gurin wa ka zo?
Eh, na zo wurin Abida ne.
Me za ta ma?
Cikin aminci da salama na zo neman aiki.
Aiki? An ce ma Abida tana neman mai aiki ne?
A'a, ba wanda ya ce haka. Kawai dai ni ne na zo kuma ina ganin tana da taimako kuma za ta fi min sauƙin gani.
Sai gashi kuma ni ka gani. Ko ku talakawa ne, me yake damun ku ne? Duk inda mai kuɗi yake da wani maiƙo nan kuke zuwa? Kalle kafa. Kanka ba hula. Ka ci abinci ko yau? Kaga. Ngo wannan. Ka je ka saka abinci.
Daddy.
Abida. Ke kika ce kina neman mai aiki?
A'a, ba ni bace.
To wani mutum ne gashi ne ya zo busu busu wanda kuka haɗu da shi yanzu nan. Wai yana neman to aiki ko na direba ko menene uhu.
Ni kuma me zai haɗa ni da direba?
To ni ma abin da na gani ke. In ma neman aiki ake, ba haka muke ɗaukan ma'aikata ba gidan nan. Mu je ciki.
Coach! Coach!
Na'am.
Na zo da mota ina ta hon. Kana can kana wannan bakin baccin naka. In goje ka shigo min da ita. Sha sha sha.
This number cannot receive calls at the moment. Please try again later. Thank you.
Wai me yake damun nan yarinyar nan ne? Tun da safe nake ta kira har yanzu ta ƙi shiga. Come in.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Ya mu je ko?
Haba Malam Habibu, zauna daga zuwa na zauna ka huta, bari in dan huta kaɗan.
Okay.
Abida.
Daddy.
Ya maman naki?
Na bar ta lafiya, ta ce ma a gaida kai.
To ina ansa. Kun yi saɓani da bakona. Sanda ake shigo baki ga wani ya fita da mota ba?
A'a Daddy, ban gan shi ba. Wane ne?
Wato ba wani ba ne, amini na ne, ana ce da shi Alhaji Bayar Canji. Wani lokutan ma idan kuɗi sun yanke mu a kasuwa, gurinsa nake karɓa.
Allah sarki. Da rabon dai ba za mu haɗu da shi ba.
Wannan gaskiya ne. Zai dawo gobe ko jibi. Idan ya zo, za ku haɗu da shi.
To shikenan.
A an jima ina so zan yi magana da ke.
Ok, to.
Na manta in tambaye ka, ya kuka da su Alhaji Sanusi last week?
Sorry, wala na so in gaya ma abubuwa ne suka ɗan ɗauke ni. Ya zo ne yana min magana akan zaman da muka yi da su kwanaki, wannan meeting ɗin da muka yi.
So a matsayin shi na abokina sai yake bani shawaran cewa kawai in kwantar mu yi haƙuri mu bi su yanda suke so saboda su manyan mu ne. Ka ji fa.
Allah share su. Mutanen da ba su da imani, in ka bincika zukatansu gaba ɗaya ba su da imani. To su ne har za mu bi ma, mu ce mu bi su wai? A'a, ba za mu yadda ba, sai dai su bi mu. Su dawo su bi mu su kwatanta gaskiya. Don saboda ba su da gaskiya kwata-kwata. Da Allah share wannan magana.
Gaskiya ne, ni ma na gaya mai gaskiya ba za mu bi su ba. Kawai su je su yi harkar su. Su ma kuma da suke yin irin wannan harkan ina taya su addu'a Allah Ubangiji ya shirye su.
To amin amin. Amma kana ji? Gaskiya lokaci yayi da ya kamata ka turo a yi magana a wurin Fati. Ban san abin da dalilin da aka yi, ban san abin da ke damun ka ba. Ka ko shekaran jiya kawo Bala sai da ya mun magana. Ni ce ba damuwa, zan zo in maka magana sai mu san abin da muke ciki.
Ai ka riga ni kawo maganan ne. Ni ma maganan tana raina domin insha Allah su baba mai girma za a tura su za su yi maganan auren. Komai ya zo ƙarshe. Dan Hajiya ma kullum sai ta dame ni akan zancen auren nan.
To gaskiya haka yafi. Saboda Fati wallahi ba ƙaramin son ka take yi ba. Gwamma ayi auren nan kuran a huta.
Ni ma ina son ta yi, shi yasa ita ma ta damu da harkar nan.
To ba dole ta damu ba. Yarinya ta riga ta gama karatu, tana zaune a gida, kai kuma kana bata mata lokaci. Ai mun sun samu ne kurun mu aura maka ita ta tattara kurun ta tafi. Shine kwanciyar hankalin mu.
Gaskiya gajiya ma kai da ita kenan, shi yasa kake korarta.
Eh, korarta nake yi. Ai ba gidanta ba ne. Ai gomman mu aurar da ita ta tattara komatsanta ta tafi gidanta. Shine kwanciyar hankali. In kuma ka ji haushi, gobe da asuba ƙofar masallaci ka turo kuna daura aure.
To ka bar mata gori. Ita ma tana da gidan nata yana nan yana jiranta.
To oho dai Malam Habibu. Kai ake ji.
Amma fa za a yi wani irin biki nike gaya ba. Abokin ango kuma yayan amarya.
Kaga ni yayan amarya ne. Ba za a yi wani sayan baki da ni ba ruwana.
Kai ɗinwa, ai rigan yayan takan nan zaka cire. Komai da ka san ana yi tare da kai za a yi.
To Allah ya kai mu lokaci. Allah ya sa mu da rai.
Me ya kawo ka gidanmu?
Abida, wai me yake faruwa ne?
Duk abin da ya faru kai ka ja. Ba na son ka sake zuwa inda nake, ka manta da ni, ni ma kuma zan manta da kai. Kaga, ni fa ba zan ɗauka ba, ka yi abinka a cikin rashin gaskiya, sai yanzu da ya bayyana za ka ce na yi haƙuri? Me yasa kai baka faɗa min gaskiya ba? Ya kamata a ce ka riga lokaci sanar min, amma sai ka bari lokaci ya riga ka faɗa min. Ai akasin tonon asiri ne da sakamakon ɓoye gaskiya. Akasi, akasi fa kake ta kira. To bari ka ji in gaya maka, abin da kunnuwana suka ji jiya bai kai ɓoye min da kai haushi ba. Ai ku dole abin da kake gudu dole ya tabbata. Ka sani laifinka ya wuce na yi haƙuri. Magana ta ta ƙarshe da kai da zan yi yanzu. Bayan ka share namba na, ka share ni a cikin rayuwarka. Ko da sunana kada ka sake tunawa, balle ka tuna ka taɓa rayuwa da wata mai suna Abida.
Kai. Amma hello? Tabbas akwai matsala.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ashe kin dawo?
Ban daɗe da dawowa ba.
Yanzu na shigo falo bai ki faɗa min kin dawo.
Shigowa ta kenan. Akwai matsala Falmata.
Subhanallah.
To ga wannan ko?
Wai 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 wai, a haka? Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alheri, Allah ya cika maka bukatunka na duniya da na lahira.
Ai kun cancanci hakan ne. Kuma aikin da muke so shi ku kai mana. Da zarar buƙatar ku ta sake tasowa zan sa a nemo muku.
Insha Allahu. Ko gobe ma ka kira mu za mu zo.
To shikenan. Kwa iya tafiya.
Ni a nawa ganin wannan matsalan ai bata kai ta raba ku da shi ba.
A wajenki ba lalle ki iya zartar da hukuncin da na yanke ba, amma ni a wajena haka shine daidai, kuma hakan shine ya min, saboda ba haka muka yi da shi ba.
Kina nufin kin daina son shi?
A'a, ba daina son shi ne ba, kawai dai na ƙyale shi ne.
Da za ki ban dama, da na baki shawara wacce za ta zama mai kyau da amfani a gare ki.
Ok, dama izini na kike nema a duk lokacin da zaki bani shawara?
Habiba.
Na neme ta na rasa, ko ta shiga wani guri ban sani ba.
To mama, ai babu a wayan nan.
To, kuma ina da buƙatar kiranta.
To ina ga number nan yana daga cikin wanda kika rasa kwanaki.
Ok, to zai iya yiwuwa, amma babu a wayarki?
Akwai a ciki, to amma ai wayar ba ta nan.
Bari in duba. Bari in zo. Gashi, duba mu. Ki sa mun nan, ina zuwa. Bari in zo aike ki sayi kayan miya.
Ya Habib, kwana biyu ka ji ni shiru ko? Gobe ka kira ni a wannan lambar ƙarfe 10. 08165646119. Zan jira ka.
Yawwa, kin sa min lambar ko? To gashi. Ki sauri saya mana kayan miya. Ki sauri. Yawwa, da Allah kar ki daɗe. Lambar ce wannan ko?
Ka saki kowa ka kama buwaye, dan shi ne bai da iyaka. Oh, in zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah. Shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah za ka cimma iyaka. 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 Soyayya tana da mafari, biyinta bai tafka kure ba.
Iyaka, iyaka, iyaka.
Ka saki kowa ka kama buwaye, dan shi ne bai da iyaka. Oh, in zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah. Shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah za ka cimma iyaka. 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 Soyayya tana da mafari, biyinta bai tafka kure ba.
Ka saki kowa. Allah shi ne mai da iyaka.
Wai Hajiya, ina Fatima ta shige cikin gidan nan? Ina ta neman ta in mata albishir ban ganta ba.
Na san dai tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Maganar ba za ta wuce akan Habib ba.
Kin ga Hajiya, wannan daban take. Wannan albishir ɗin ba zan faɗa ma sai an biya ni, sai an bani tukuici.
Sai ka jira in ta zo sai ka gaya mata. Duk daɗin lafiya ai ba mai ita ba.
Hajiya wala? Kin ga ba wannan zancen da ke wannan ba ta yi. Wallahi mun yi magana da Habib ne, ya ce zai aiko iyayen shi, za a yi magana auren shi da shi da Fati.
A'a, ai ko ita ma da ta huta da gori. Lalle wannan albishir ɗin ya cancanci tukuici.
Wallahi jiya da daddare ni da an kira ni an ce Habibu ake nema.
Allah sarki, shi ne jiya na bashi namban da daddare, na ce yau ya kira ni da safe.
Ina ga ya kasa haƙuri ne shi yasa ya kira. To kin ga yanzu ya kamata ki kira shi tunda muna tare.
Ya kamata.
Shi ma ya damu tunda ya kasa haƙuri.
Ni ma ai na kasa haƙuri.
Ga alama ne.
Yau kin san kaina ciwo yake.
Ɗan silili zan siya.
Ni kan awara sa a leda mun mursuka shi zan yi.
Ɗan silili zan siya.
Ina kwana? Lafiya ƙalau, yanzu ma ina makarantar, ina ta jiranka, na ɗauka ka manta. Yanzun Asiya take gaya mun. Ƙawata mana wacce ta ɗauki kiranka. Dama lambar ta ne na tura maka na ce ka kira, saboda yanzu ne muke tare a makaranta. Mama ne ta ƙwace. Wai ina hulɗa da mutanen da ban san su ba, tun ranar da ka turo min hotonka ta karɓa ta gani. Shi yasa ta ƙwace, wai ina hulɗa da kai, ban san ka ba, ban san daga ina kake ba. Na ce kai fa a Kano kake, amma ba ta yadda ba sam. Ban riƙe lambar ka ba, sai jiya ne da mama ta bani waya zan ɗauka mata wata namba, shine na samu damar na tura maka saƙon nan. Baka zo ba ma ka ga abin da ya faru, balle kuma ka zo? Gaskiya ina tsoron ka zo, saboda kar wani abu ya faru. Kaga wallahi an koma aji ne, idan aka zo aka same mu a nan, sai an mana punishment. Lambar wayan mama kuma? To me za ka yi da shi? To shikenan. Yanzu sai kai saving ɗin namban Asiya.
To shi kenan saurayin tsohuwa, sai an jima. To, tsohuwa zo mu tafi aji.
Ba na son rashin mutunci.
Abida.
Na'am Daddy.
Alhaji Bayero zai zo. Saboda haka sai ki je ki shirya.
To Daddy.
Idan ya zo ki san irin kalaman da za ki gaya masa. Dan ba na so a samu saɓani.
Insha Allah.
Ya yi kyau.
Hello Rashu.
Hello ƙawata, ga nan zuwa yanzu gidanku.
Are you serious? Da gaske kike zaki zo gidanmu dan Allah?
Da gaske mana. Da ai ba ma zan faɗa miki ba, kawai sai kin gani na zo.
To shikenan. Dama akwai wani bako da zan yi. Idan kika zo sai mu je mu gaisa tare da ni da ke.
To shikenan, ba damuwa, sai na zo ɗin.
Na gode.
Ka saki kowa ka kama buwayi, dan shi ne bai da iyaka.
Hello MD. Store za a kai kayan nan MD. Kai ka cika naci wallahi, kar ƙara kira na a waya. Kar ƙara kira na a waya, kawai a kai store. Na gaya maka. Shike.
Sannu da zuwa.
Yauwa sannu.
Na wuni.
Lafiya lau.
Ya gajiya. Tana nan fitowa.
To shikenan, na gode. Na gode. Haba, mutum sai naci, kai flashing ma kake mutane, sai kai ta flashing. Sai dai a buga ma waya. Haba, ni ba na son irin wannan.
Ba sai na ma dogon jawabi ba. Na san ka san dalilin da ya sa aka dawo da kai. Da ba don iyaye da suka tako ba, suka yi tattaki suka zo har gurinmu. Irin yanayin da na gansu sun zo na damuwa a kan korarka da aka yi. Shi ne kawai ya sa muka tausaya har muke cewa ka dawo wannan aiki. Sannan da ba don haka ba, wallahi babu wata mu'amala ta kasuwanci da za ta ƙara haɗa mu da kai. Ka kiyaye.
To shikenan. Ka ji darajar iyayenka. Saboda iyayenka iyayenmu ne, ya kamata mu daraja su.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Baba, ina yini?
Lafiya lau.
Oh, baba wai daman kai ne?
Eh, ni ne mana wallahi.
Baba, da wa kake ta faɗa haka?
Wallahi wani MD ne ya matsa min wallahi da flash. A wai mamaki kika da kika ganni a gurin ki?
Abin mamaki ne saboda na ga baban ƙawata a wurina.
To neman aure haramun ne?
A'a.
Abida, tunanin me ke ne?
Baba, ina su Umma?
Wace Umma kuma?
Mama dai matarka.
Ok, a suna nan ƙalau. Suna nan ƙalau.
Musa, idan kana da hankali, wannan sai ya zama izina gare ka. So sai ka guji ire-iren wannan halin na banza. Kada ka sake wani aikata laifi wanda za a kama ka. Kuma ina muku roƙon Allah da naka wanda ya fito fili da wanda ba su fito fili ba, Allah ya shirya su.
Abida, ina fata mahaifinki ya yi miki bayanin zuwa na ko tun da farko.
Eh, ya min bayani.
Haka ne. To amma akwai maganar da muka yi da shi wadda ita ce dalilin dawowa ta yanzu. Bai faɗa miki ba?
Eh.
To alhamdulillah, wannan shi ne ya sa na zo don mu fahimci juna. Ki fahimce ni in fahimce ki.
Fahimtar mutane biyu tana iya zama ta fanni daban-daban ne, a wani fannin kuma takan bambanta.
Gaskiya ne. Amma ina so ki gane ba na so ki duba wata tazara da take tsakanina da ke. Saboda haka ki ɗauke ni daidai da yadda na ɗauke ki.
Gaskiya akwai bambanci. Idan babu na fiko akwai na ra'ayi.
Abida kenan. Ni dai aurenki nake nema. Kuma shi ne dalilin da ya sa muka yi magana da mahaifinki, kuma kin ga mahaifinki ya yarda da ni, dalilin da ya sa kenan na zo gidanku mu yi magana da ke fuska da fuska.
Da ni da kai mun bambanta gurin ra'ayi. Kai kana ra'ayina, ni kuma ina ra'ayin wani. Kuma daɗi ya riga da ya faɗa min cewar ba zai min auren dole ba.
To, ni ma dai ba zan so gaskiya ki auri wanda ba kya so ba. Amma dai son samu ne ina so ki aure ni, za ki samu soyayya da kulawa irin wadda ba za ki samu a gurin yara ba. Kuma ki kalla ki gani Abida. A kin ga yaran nan na zamanin nan ba su da haƙuri gurin aure, ba su yi muku uzuri. Mu kuma kin ga iya ta da ne. Ba abin da ba mu sani ba, za mu iya haƙura ko menene, duk irin yarintar da za a yi mana.
Kamar yadda auren irinka yake da matsala a gare ni. Idan ka aure ni za mu yi ta faɗa da 'ya'yanka ne. Sannan kuma matarka za ta ga ka auro ƙarama kuma 'yar cikinta. Don Allah, idan farin ciki na kake so, ka taya ni fahimtar da babana ya bar ni na zaɓi wanda nake so.
To Abida, wa kike so?
Ko da ba ni da wanda nake so, ba zan iya auren wanda nake masa kallon uba ba. Amma don Allah ka yi haƙuri.
To, shikenan. Ba matsala, ni biki mun laifi ba. Daman soyayyarki nake nema. To amma wannan ba matsala ba ne ba. Za mu yi magana da mahaifinki. Amma ina so ke ma ki je ki zauna ki sake yin tunani.
Za mu yi magana da mahaifinki insha Allah. Babu matsala. Na gode.
Ni ma na gode da fahimta ta da kai.
Alhaji, na zauna da yarinyar nan Abida, amma a tunanina akwai wanda take so.
Ita Abidan ce ta gaya ma tana da wanda take so?
Ƙwarai kuwa, don mun zauna ta fuskance ni sosai kuma ta yi min bayani. Maganar gaskiya ni ina ganin abin da ya dace a barta da wanda take so kawai shine zai fi sauƙi.
Shashancin banza kenan. To yaran me suke da shi? Banda ƙarya.
Shine wannan gaskiya ne, shine gaskiya ne. In dai ga an riƙe aure to sai babban mutum. Kuma ka gane ko? Ta ce min ita a ra'ayinta ba ta son auren mai shekaru kamar na, ta fi son ta auri yaro sa'anta.
Wai tukunna ma, waye shi wanda take so? Kuma waye ubansa a garin nan? Billahi lazi bata isa.
A'a Alhaji, ba haka za a yi ba. A ba ta dama ta kawo wanda take so. Sai mu duba idan ya cancanta sai mu bashi. Shi gina aure ba a kan soyayya ba akwai matsala.
Amma dai a ce kamar ka. Ai ka fi ƙarfin ka nemi aure a wani gidan, ballantana a gidana kuma 'yata ta cikina. Ni sam haka bai mun daɗi ba.
To ya za a yi? Ba komai, ka san yaran zamanin nan abin da suka ce suna so sai a bi su da shi. Tunda ba mu za mu zauna musu ba, su za su zauna. Alhaji, bari ka dinga maka. Idan kai ne kake son 'yata Rashida ta ce mun ba ta yi, to ni fa ba zan mata dole ba. Zan ba ta wanda take so. Saboda kai ma ina baka shawara da ka ba ta wanda take so, shine kwanciyar hankalinmu. Kuma Alhaji, na gode da irin karamci da mutunci da ka nuna mu. Ka san Hausawa suna cewa zo ka ci tuwo ya fi tuwon daɗi. To wannan abin da kai mun ba zan taɓa manta da shi ba. Kuma wannan zumuncin mu ma yanzu zai ƙara ƙulluwa sosai insha Allah. Na gode.
Shikenan, na ji bayanan ka Alhaji Bayero. Ba abin da zan ce sai dai godiya. Amma kuma zan ba ta dama ta ƙarshe. Muddin ba ta kawo min wanda take so ba, to zan aura maka ita.
To hakan ma yayi hakan, babu matsala. To amma Alhaji, ina neman wata alfarma kuma a gurinka guda ɗaya.
Wace irin alfarma?
Idan za ka bata irin wannan damas, ina so ka kar ka bata da gajeren lokaci. Ka bata lokaci isasshe kamar sati 2 ko sati 3. Sai mu ga abin da Allah zai yi.
Shikenan. Na maka alƙawari. Zan bata nan da mako 3. Amma muddin wani abu ya canza, to za ka ji kirana.
To Ali Sammani, ni zan wuce.
To shikenan, mu je raka ka.
Okay.
Eh, ni ce, na ga motar ka a bakin gidan. Eh, nan ne Abba, ko ka san wani a gidan? Ashe ka san baban Abida. Eh, ita ce Abba. Ok, sai na dawo.
You are welcome.
Ƙawata.
Yau shine ranar ki na farko na zuwa cikin gidanmu.
Na huta da gori ba?
Amma dai ai dai kin san sau huɗu na je cikin gidanku ko saura ɗaya kira mama.
Ai shi bashi a hankali ake biyan sa.
To shikenan, taho mu je. Ƙawata, waye ina kika tsaya?
Wallahi gidan mai na tsaya na tarar da layi, ashe haka ake rashin mai a garin nan.
Shi yasa kika jima ashe.
Eh wallahi, na shigo layin nan ne na ga motar babanmu ta fita. Sai da na yi waya da shi yake faɗa min wai gidan nan ya zo. Ko babanku abokinsa ne?
Eh, wai ashe abokin abbanmu ne. Ni ban ma sani ba wallahi, sai da daɗin mu ice in je in gaida shi. Sannan sai na tuna ashe na taɓa ganin shi lokacin da na je gidanku har muka gaisa da shi.
Tunda kin ga iyayenmu abokai ne, dole zumuncinmu ya yi ƙwari.
Wallahi kuwa ƙawata.
To ina baƙon naki?
Ai tun ɗazu ya tafi kafin ki ƙaraso. Ya daɗe da tafiya.
Ya tafi kuma?
Yawa, duba nan ka gani.
DCO.
Na jiyan nan ne ko?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Officers.
Yes.
Sannan ku.
Yawwa, barka zuwa.
Ya gajiya, aiki?
Alhamdulillah.
Dala na zo wajen DCO ne.
Ok, ya san da zuwanka?
Ya san da zuwa na, mun yi waya da shi.
To, da Allah raka shi gurin oga. Yawwa, raka shi. Bari in duba wannan ɗin.
Okay da Ya aiki?
Na gajiya. Lafiya ƙalau.
Masha Allah. Da Allah, wallahi moto nake so na zo na siyo. So shine na zo na ce bari in zo ka bani yaranka su raka ni in je in siya.
Ok, to amma me yasa kake son police su raka ka siyan mota?
To officer, ka san dai yadda rayuwa ta canza. So kuɗi ne kuma cash nake da su, ba transfer ba. Shi yasa ba na son na tafi ni ɗaya.
Gaskiya ka yi tunani saboda yanayin tsaron gari, kuma ba mamaki wani na biye da kai ma a inda ka cire kuɗin. Bari in haɗa ka da ko officers biyu ne sai su raka ka.
Ok, to ba matsala officer. Sha. Ga wannan. Ko mai asa ko? A normal ko mai asa.
To shi kenan, godiya nake.
Alright, ba damuwa.
Sunusi! Sa. Ka yi tunani don da ana samun irin wannan abin da abubuwa sun yawa. Ka je ka ɗauki malam ku raka shi, da Allah yana so zai sayi mota ne. Da Allah ku kula. Yawa, yayi. To, To Alhaji, na gode ƙwarai.
Ranka ya daɗe. Alright,
Na gode ƙwarai da gaske.
Yawwa, officers, kun san me zai faru?
Eh.
Idan muka je, ka san ina jin ɗan zafi-zafi jikina. To idan muka je, da Allah za mu fita hotel, zan ɗan cire kayan nan sai in sa ƙananan kaya sai mu wuce.
A to, ba matsala, ba matsala, sai mu jira ka. In so ka fito mu tafi.
Ok, to ba matsala. Gaskiya mota ta yi kyau. Eh, ni yanayin ta yi min kyau sosai, kuma color ɗinta dama hannuna ne. Off white ba? A kai, off white ai duniya ne. Duniya ne. Toyota ce ko?
Toyota ce.
Gaskiya dai ta yi min kyau sosai mota. Ta yi kyau. Ta yi kyau sosai. Officer, mota ta yi ko?
A mota ta yi, ta yi, masha Allah, sosai wallahi.
Wallahi dai mota ta yi. To yanzu wannan mota, to ya magana AC fa?
A normal ya
Normal ko? To yanzu shi ita me price na ta wannan mota?
To Alhaji, gaskiya wannan dai zan iya bar ma ita naira miliyan 5.5, gaskiyar kenan.
Ka san me nake so da kai? Wannan motan kawai ka bar mana ita naira miliyan 5.
Kai Alhaji, Alhaji, ai girman ka ne wallahi, maganan nan da muka yi da kai shine gaskiya.
A'a, cash, cash za a baka. Mu ba ma haka, ba ma zuwa banki. Kuɗi ne nan baka zami ka saida mana ita haka. Officers, wannan motar zai bar mana ita naira miliyan 5, so amma ina so in je in ji lafiyanta. Idan haka kai holding min kuɗin nan, zan je in ɗana ta in ji ya AC ta da kafafuwanta yake. Eh.
Wannan ba matsala bane, ni ma zan fi so ka hau ka ji lafiyanta dan ka cika shi min miliyan 6.
Eh. To ba damuwa, bari mu ji ya take. Ah, Allah ku jira ni.
Habiba. Habiba. Habiba.
Na'am. Kina ina? Eh, kina ji na ko? Babanki ya kira ni a waya.
Ya ce yana kiran layinki baya tafiya. Kuma kin san ba zai ji daɗin ya saya miki abu na karɓe ba. Ni ma kuma ba zan ji daɗin hakan ba. Kin gane ko? Don haka zan baki waya. Habiba, zan baki waya Habiba, Habiba ki kiyaye. Ki kiyaye. Ki kiyaye. Kina ji na ko?
Insha Allah zan kiyaye.
Ki kiyaye Habiba. Gashi ki kira shi kuma ki waya da shi. Ki kiyaye, na ƙara gaya miki ba.
Insha Allah zan kiyaye.
Kai, wannan wani irin daga cewa zai je ya jiyo amma har yanzu fiye da rabin awa bai dawo ba. Wannan wani irin testing ne haka?
Yawa mun gode. Kana ji? Da mu da kai muke jiran sa a nan. Kuma mu ba mu da lambar wayarsa bare mu kirawo shi. Don haka ka ƙara haƙuri dai mu jira mu gani.
Oga, ko za mu kira DPO ya kira mana shi mu ji.
Kai, DPO? Ai yanzu idan muka kira shi ƙarshe ya ce ko awa nawa za mu yi don mu jira shi ca zai mu ta zama wallahi. Gwara kawai mu jira ɗin in Allah da zai zo. Muna nan muna jiran sa.
Ni fa gaskiya na fara shiga zargi ma. Buɗe jakan nan mu ga me a ciki da.
Kamar ya a buɗe ma jaka, sirrin wani za a buɗe ma? Kuɗin mutane ne fa a ciki.
Kaga buɗe mai jakan nan don ya samu nutsuwa.
What? Kun gani ko? Dama na faɗa muku ɗan 49 ne. To wallahi sai kun biya ni kuɗi.
Ka saki kowa ka kama buwaye, dan shi ne bai da iyaka. Oh, in zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah zaka cimma iyaka. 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 Soyayya tana da mafari, biyinta bai tafka kure ba.
Iyaka, iyaka, iyaka.
Ka saki kowa ka kama buwaye, dan shi ne bai da iyaka. Oh, in zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah zaka cimma iyaka. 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 Soyayya tana da mafari, biyinta bai tafka kure ba. Ka saki kowa.
Kai, wannan wani irin daga cewa zai je ya jiyo, amma har yanzu fiye da rabin awa bai dawo ba. Wannan wani irin testing ne haka?
Yawa, mun gode. Kana ji? Da mu da kai muke jiran sa a nan. Kuma mu ba mu da lambar wayarsa bare mu kirawo shi. Don haka ka ƙara haƙuri dai mu jira mu gani.
Oga, ko za mu kira DPO ya kira mana shi mu ji.
Kai, DPO? Ai yanzu idan muka kira shi ƙarshe ya ce ko awa nawa za mu yi don mu jira shi, ca zai mu ta zama wallahi. Gwara kawai mu jira ɗin, in Allah da zai zo. Muna nan muna jiran sa.
Ni fa gaskiya na fara shiga zargi ma. Buɗe jakan nan mu ga me a ciki da.
Kamar ya a buɗe ma jaka, sirrin wani za a buɗe ma? Kuɗin mutane ne fa a ciki.
Kaga, buɗe mai jakan nan don ya samu nutsuwa.
What? Kun gani ko? Dama na faɗa muku ɗan 49 ne. To wallahi sai kun biya ni kuɗi.
Ni fa oga ne ya kirawo ni ya ce in zo in raka abokinsa ne a bakonsa dai, raka shi ya zo ya sayi mota. Ni wallahi ban ma san shi ba, ban taɓa ganin sa ba.
Ba kun ce ogan ku ya turo ku ba?
Ni kuma da ma kaga ina kan kanta aka zo aka ce mun in zo mutum.
To wallahi ba zan ɗau asarar kusan miliyan 6 ba. Kuma kamfani ma ba zai ɗau asarar kusan miliyan 6 ba, ballantana ma ca za ya sakaci na ne. Wallahi sai kun biya ni.
To, ko za ka kira DPO a sanar da shi halin da ake ciki?
Kar ma ka kira shi.
Gaskiya ne. A ai dole ma in kirawo. Hello? Oga.
Na so a ce na ga saurayin. Na san dai ya haɗu.
Tun kafin ya gan shi har kin san ya haɗu?
To ba ki ga class ɗinki ba. Daga gani dai an san na can sama ne ko?
To bai haɗu ba, ba shi ba ne.
Kada a ce wannan garan ne mai fama da ƙauran talauci.
Wai ke me isa yake kyamar talaka? Ba na so ki daina min irin abin da kike min. Ba shi ba ne.
Allah ya tsare mu da talauci. Ni dai in ba shi ba ne ki faɗa min daina yi murna.
Na ce miki ba shi ba ne ba, shi ma wancan din ai ba zaman banza yake ba, yana da abin yi.
Can ta matse miki dai.
Kya ji da shi da gulmanki.
Oga Dogo. Oga Dogo.
Waye?
Adam ne.
Ah, a baya ya kai? Ani lafiya.
Ya aikin?
Lafiya kalam.
Ya gajiya?
Lafiya kalam wallahi.
Ya magana abin nan?
Eh, ai an gama komai ai.
To ka san me nake so da kai?
Eh.
Idan ya zo, ka kira ni a waya.
Okay.
Kuma motar nan a rufe ta da tompol.
Okay, a rufe motan?
Eh, idan ya zo ka kira ni.
Okay, ba matsala ai.
Ka make sure yau motar nan ko mun dare ta baka. Eh, ka kira ni dan so nake a yi komai a gabana.
Yana zuwa zan kira ka.
Eh, a ƙare yanzu.
Allah zan kira ka, kar ka damu.
Da Allah ka kira.
Eh, zan kira ka.
Ina jiran.
Eh, zan kira ka, kar ka damu.
A gama komai a gaba.
An riga an gama. Insha Allah zan kira ka.
To ba damu.
Yawa baya. Sauka lafiya.
Ku ya za ku yi haka? Eh? Kawai shikenan daga cewa ku je ku raka mutum, shikenan sai ku bar shi a hau mota ya tafi wani ɗani? Haka ake yi?
Wallahi ranka ya daɗe, mu muna gefe. Suna can suna tattauna su, suna cinikinsu, sai da ya zo, mu kuma mun bi umarni ne na rakiya da ka ce mu. Sai da ya zo zai tafi yake ce mana, "Officers, mota ta yi?" Muka ce eh, mota ta yi. Ko ba haka aka yi ba?
Haka aka.
Wallahi yallaɓai, abin da ya faru.
To ku malam, ku haka kuke yi? Ku kawai ba ku san mutum ba sai ku bashi mota ya tafi testing?
Ba sakaci ba ne ranka ya daɗe. Wajen namu mana da tsari, in ba mu san ka ba akwai yara irin su wa'annan, su muke ba wa mota ta tafi da su a jiya ɗana. To abin da ya sa ka ga wannan motar har ma mun yadda mun bayar a tafi a jiya ɗana saboda an taho da hukuma da jami'an tsaro aka zo.
Jami'an tsaro. To jami'an tsaro aka gaya ma ba na bogi ne?
A'a, to ranka daɗe, in ma da na bogi a hukuma ai wayannan ba na bogi ba ne. Su taho da kaki har a taho wajen na bogi ne ai suna zuwa ma za ka gane. Ni ganin su da na yi an taho da hukuma shi ya bani dama har na yadda aka ba da mota a jiya a yi testing a gani.
Kaga, wallahi tallahi ni ma ba sanin sa ne ba. Zuwa ya roƙe ni nan ya zauna ya roƙe ni ya ce a bashi 'yan sanda saboda kuɗi ne da shi cash a jaka za a je mota, ka san yanayin yadda gari yake, ya ce a taimaka masa da hukuma su raka shi ya je ya sayi mota, amma ni wallahi ban san shi ba.
To ranka daɗe, me kake nufi kenan?
Abin da nake so a yi.
To.
Kana ji ko Alhaji? Ka yi haƙuri. Ka ba mu details ɗin motar. In Allah ya yarda mu za mu yi aiki tukuru mu ga mun nemo maka motarka.
Ni ba kamfani na ba ne.
Ni ma wakilin mai kamfani ne, ranka ya daɗe. In dai mota ba za a biya ni ba, haɗa a kotu.
Kotu?
Insha Allah, ranka daɗe.
Kai mana haƙuri. Dan Allah kai mana haƙuri.
Ranka daɗe, ban ci buzu ba, ba zan aman gashi ba ba.
Kai.
Kwaɗayi mabuɗin wahala.
Kaga.
A'a.
Kaga.
A'a.
Sannu mama, na Lafiya ƙalau.
Ya gida? Ya mamanka?
Wallahi lafiya ƙalau, yanzu ko na bata a gida.
Ayya, ai ko ta neman layin ta nan ban samu ba, sai a wayan Habiba na samu.
Allah sarki. Ni ko ba Habiba ko tana nan kwana biyu bana ganin ta.
Na Habiba kaga ta fita ta je gidansu ƙawarta Hasiya.
Allah sarki, ko layin ta ma in na kira baya shiga, na rasa na meye dalili.
Ka ce saboda Habiba ka zo. Ai ba a jin kan kai da mutumiyarka.
A'a mama, dama dalilin da yasa na kasa zuwa kenan, saboda ina tunanin yanzu in na zo na yi magana bana kiranta a waya bana samun ta, za a ce dama da ita na zo. Amma ai lokaci lokaci ina zuwa in gaishe ki.
Amma dai ka kyauta.
Kai, Alhaji Habibu kenan. Ai in dai kuɗi ya zauna, ga ɗan kasuwa, ga adalci, ga tausaya wa mutane. Wannan mutumin yana samun lada.
To, waye kuma Alhaji Habibu?
Ɗan kasuwa ne da yake sai da kayan abinci irin su masarufi haka da sauransu. Wani ma abin jin daɗin sai watan Ramadan ya zo, za ki ga yadda yake sauƙaƙa kayansa cikin sauƙi, duk wani talaka ya ji daɗi.
Ai ko ya kyauta. In dai haka yake yi, ai gaskiya yana samun lada.
Wallahi kin ga sigan nan, su magin nan, su waye, haka zai sauƙaƙa kuɗin yadda zai sai da shi a cikin sauƙi ba tare da kowa ya wahala ba. Bari ma ki ga nuna miki wata ma.
Kin san me ya faru?
Sai kin faɗa.
Ni fa yanzu ma ƙarya na yi wa Umma na ce zan zo na kawai don in zo yi waya da Habibu.
Haba.
Wallahi. Yanzu ki kira min shi.
Ah, to shi kenan, bari in kira shi. Yana ringing.
Hello? Yayana.
Ai kamar na taɓa ganin hoton nan.
A ina ko kika taɓa ganin shi ma?
Na taɓa ganin hoton nan a wayan Habiba.
Ba mamaki, mutum ne na mutane. Mutumin kirki ne, dan yanzu lokaci ne na social media. Ba abin mamaki ba ne don kin ga babban mutum kamar wannan a social media. Tunda dai kowa yana so ya dinga talla irin nagartar shi da kuma kyautata wa mutane da yake yi, musamman talakawa ma da suke jin daɗin abin da yake musu.
To, dama shi haka mutumin nan yake?
Wallahi kuwa. Haka halin shi yake ma.
Allah ko?
Wallahi mama. Haka yake, haka halin shi yake. Hai. Mama, wannan yarinya fa har yanzu wayar ta nan ba busy, ban san ko da wa take waya.
To ko da ƙawayenta take waya.
To ni dai tun ɗazu ina ta kira busy busy, amma bari in gani dai nan da minti 1 sai in gwada, in za ta dawo yanzu sai in jira ta.
To shikenan yayana, amma za mu yi chatting da daddare ai ko? Akwai magana fa. A chatting na fi so na faɗa maka. To shikenan, ba matsala, sai ka ji ni. Bye bye.
Soyayya daɗi.
Har kin sa na ji kunyar ki.
Allah.
Habiba, sai yanzu kika dawo ko?
Wallahi mama Asiya ne ta riƙe ni da zance.
Asiya ta riƙe ki da zance ko kuma dai waya?
Waya kuma mama?
Waya ya riƙe ki, faɗi gaskiya.
Ni ban yi waya ba.
Ba ki yi waya ba. A nan Safiyan ya zauna ya daɗe yana zaune yana jiran ki. Yana ta kiran layin Hasiya. Tana nan ba busy, tana ta waya.
Oh, mama ai na manta.
Mun yi waya da Sadiya akan batun makaranta.
Yaro yaro ne, kin yi waya da Sadiya ko kuma kin yi waya da Habib? Gayan gaskiya. Da Sadiya kika yi waya ko da Habib? Gayan gaskiya.
Ina ji.
Ba Abida, ya kike magana mara daɗin ji? Ta yaya mutum zai daina neman abin da yake? Hello? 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 Kai, akwai matsala.
Abida, tunda har kin ki amincewa da Alhaji Bayero, to na baki mako 2 ki fito min da wanda ke so.
Daddy, 2 weeks. Don Allah ka ƙyale ni in ƙarasa karatuna.
Kin ga abin da na zartar kenan. Idan ba haka ba, duk hukuncin da na ɗauka a kai ya zarta kenan.
Daddy, please, I'm sorry.
Ta cikin waje. Shashi.
Ina jin ki Zuhuriya, wace magana ce?
Na ji magana auren ka ya taso.
Eh, haka ne.
Ya Habib, ba zan ɓoye maka ba. Ina ta bibiyan ka. Na san ka fahimci me nake nufi.
Kamar ya kuwa?
Na san ka san ina son ka.
So kuma Zuhuriya, kar ki manta fa akwai wadda nake so, ita ma tana so na, kuma maganar auren mu ta yi nisa.
Ya Habib, ba wacce za ta so ka kamar yadda nake son ka. Don Allah ka mallaka ma kanka wata ba 'yar uwanka.
Kamar yadda kika faɗa kika ce 'yar uwa, to ina gan bashi a haka. Ni ina ga kawai ki haƙuri ki fuskanci Kamal. Don ko jiya sai da yin magana yana so ya turo magabatansa a zo a yi maganar auren ku. Hakan zai fi alkhairi. Bari in ɗan shiga ciki. Akwai abin da
Soyayya tana da mafari, miyinta bai tafka kure ba.
To yalla bai, na yi tsuntuwa ne.
Tsuntuwa ta me, ta kuɗi ce ko ta wani abu?
A'a, tsuntuwa ne ta ID card. Kuma daman kun ce duk inda aka yi tsuntuwa ta ID card to a kawo nearest police station, to shi yasa na zo da shi.
Gaskiya ne. Eh, abin da kai yayi daidai. Ba matsala insha Allah. Za mu nemi mai shi mu kuma mu bashi.
Yana da kyau.
Insha Allah. To na gode.
Na bar ku lafiya.
Yawwa.
Salamu alaikum. Ah, eh. Yawa, ka rubuta abin nan kuwa na bayan nan?
Eh, shi nake ɗaukar sa.
Yawa, wannan ID card ɗin fa?
Wallahi ranka ya daɗe, yanzun nan wani ya kawo shi wai ya tsince shi.
Eh.
Sa wannan ai kamar wanda muka rauka wajen motar nan ya
Ina zuwa muga. What?
Sunlight University. Adam Mustapha, Computer Science, registration number U14CS 1022. Wannan ai kamar takaddarin yaron nan da muke nema ko?
Kwarai kuwa ranka ya daɗe, shi ne. Yanzun nan wani ya kawo shi daga waya ya ce ya tsince shi a nan. Wannan ya karɓa na gani. Ina gani na san wannan shine wanda ka sa maka raka. Ya je siyan mota, ashe ba sai ba ne, damfara zai yi. Shi ne gashi nan ga hotonsa nan.
To wallahi kowaye shi, wannan abin nasa ya zo ƙarshe. A kansa na kusa rasa aikina. Wallahi in dai yana Najeriya, duk inda yake sai na kamo shi. Sai na kamo shi mun hukunta shi, kuma sai ya biya wannan motar. Kowaye yake ɗaure mai gindi wallahi. Saboda ni ne kaɗai na san irin masifar da ya sa ni a ciki da hanyoyin da na bi aka biya masu motar nan kuɗinsu.
Ai ƙarshensa ya zo.
Ka saki kowa ka kama buwaye, dan Shi ne bai da iyaka. Oh, in zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah zaka cimma iyaka. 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 Soyayya tana da mafari, biyinta bai tafka kure